Sojojin Amurka sun kammala tsara irin farmakin da za su kawo wa Najeriya, inda suka miƙa shirin nasu domin samun amincewar Trump. Babban hafsan sojojin saman Najeriya ya bayar da umarni ga kwamandojin da ke lura da jiragen yaƙi su tsananta hare-hare kan maɓoyar 'yan bindiga a ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta ce a gwamnatance tana tattaunawa da hukumomin Amurka don fahimtar juna game da zargin Trump na yi wa Kiristoci kisan gilla a ƙasar. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. Yanzu ga cikakkun labaran duniyar. Kamar yadda jaridar New York Times ta ruwaito, rundunar sojojin Amurka mai lura da harkokin nahiyar Afirka, wato US Africa Command, ta miƙa shawarwari guda uku ga Cibiyar Kula da Harkokin Yaƙi ta Amurka, wanda rahoto ya kira Department of War, cewa waɗannan su ne matakan da Shugaba Donald Trump ya kamata ya ɗauka. Donald Trump ne ya bayar da umarni ga rundunar sojojin ƙasar da ta gudanar da bincike kan irin waɗannan matakan da ya dace a ɗauka a kan Najeriya saboda zargin cewa ana kashe Kiristoci a ƙasar cikin salo na kisan ƙare dangi. Ga matakai guda uku da rundunar ta bayar da shawara a ɗauka. Rundunar sojojin ta ce a girke manyan jiragen yaƙi masu iya jefa manyan bama-bamai masu cin dogon zango a sansanin 'yan ta'adda da ke arewacin Najeriya. Wannan mataki yana buƙatar kafa sansanin sojojin Amurka a cikin Najeriya. Na biyu suka ce a yi amfani da jiragen yaƙi marasa matuƙi domin kai hare-hare kan sansanin 'yan ta'adda, tawagarsu da ababen hawansu. Wannan mataki ma yana buƙatar sansanin soja, amma ba lallai sai a cikin Najeriya ba. Na uku suka ce a kafa rundunar tsaro ta haɗin gwiwa tsakanin sojojin Amurka da na Najeriya domin musayar bayanan sirri, tsaro, bayar da rahoto da tallafin kayan aiki da sufuri domin kai farmaki akan Boko Haram da 'yan ta'adda da ɓarayin daji masu garkuwa da mutane. Wannan ma yana buƙatar a kafa sansanin sojan Amurka a Najeriya. Sai dai wasu jami'an tsaro na Amurka sun bayyana cewa waɗannan matakai ba za su magance matsalar tsaro a Najeriya ba, kuma ba za su hana kisan Kiristoci ba. Sun ce dole ne Amurka ta ɗauki matakin yaƙi kai tsaye a cikin Najeriya, irin wanda ta yi a Afghanistan, Iraq, in har ana so a sami sauyi. A cewar jaridar New York Times, ana jiran matakin na Donald Trump da zai ɗauka kafin a fara aiwatar da waɗannan shawarwari. Babban hafsan sojojin saman Najeriya, Air Marshal Sunday Aneke, ya bayar da umarni ga kwamandojin da ke lura da jiragen yaƙi su tsananta hare-hare kan maɓoyar 'yan bindiga a ƙasar. Aneke ya bayyana haka ne a lokacin wani taron da ya jagoranta tsakanin manyan kwamandojin da ke jagorantar rundunar da ke yaƙi da 'yan bindiga a ƙasar. Taron ya tattauna sababbin dabaru da rundunar za ta ɓullo da su wajen kai hare-hare kan maɓoyar 'yan bindiga masu tayar da ƙayar baya. Sanarwar bayan da taron da rundunar sojojin saman ta fitar ta ce, a ganawar manyan dakarun an ɓullo da dabarun haɗin gwiwa tsakanin rundunar sojojin sama da sauran rundunar tsaro. Matakin na zuwa ne mako guda bayan da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da sababbin shugabannin sojojin ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta ce a gwamnatance tana tattaunawa da hukumomin Amurka don fahimtar juna game da zargin Trump na yi wa Kiristoci kisan gilla a ƙasar. A baya-bayan nan ne shugaban na Amurka ya yi barazanar ɗaukar matakin soja a kan Najeriya matuƙar ba a tashi tsaye wajen daƙile abin da ya kira kashe Kiristoci a ƙasar ba. Ministan yaɗa labaran ƙasar Muhammad Idris ya shaidawa BBC cewa gwamnatin Najeriya ba ta son yin cece-kuce da Amurka da ma kowace ƙasa. Mu mun sani muna da ƙalubalen tsaro a ƙasarmu, amma gwamnatinmu na yin duk mai yiwuwa domin magance matsalar tsaro, inji shi. Ministan yaɗa labaran ya kuma ce iƙirarin na Shugaba Trump ya ba su mamaki. Waɗannan Kiristoci duka muna zaune da su a matsayin 'yan uwan juna, kuma kundin tsarin mulkin Najeriya ya bai wa kowane ɗan ƙasa 'yancin yin addininsa kamar yadda ya bayyana. Ministan ya kuma ce gwamnatin ƙasar na tattaunawa da Amurka domin lalubo hanyar magance matsalar. A gwamnatance akwai hanyoyi da yawa da ake magana da mutanen nan, kuma ina tabbatarwa al'umma cewa za a shawo kan wannan matsalar da yardar Allah, inji shi. Sai dai ministan ya kore batun cewa Trump zai gana da Tinubu.
Kan wannan batu. Kawo yanzu dai babu wani abu makamancin haka. Amma idan suna son ganawa, babu abin da zai hana, tunda su biyun duka shugabannin ƙasashe ne. Waiwaye ko na ce mu ɗan yi sharhi akan wannan labarin na Donald Trump, za mu ga cewa a zahiri fa idan manufar waɗannan matakan ita ce kawar da ta'addanci da kawo zaman lafiya, to suna da amfani a cikin ƙasar nan. Amma a tarihi ya nuna cewa dukkan lokacin da Amurka ta shiga wata ƙasa da sunan yaƙi da ta'addanci, maimakon zaman lafiya sai matsaloli su ƙara ƙaruwa da kuma satar dukiyar ƙasar. Haka kuma abin tambayan shi ne, kudu maso gabashin Najeriya ana fama da matsalar 'yan tawaye da ke fafutukar kafa ƙasar Biafra, sun kashe 'yan uwansu Kiristoci, amma rundunar sojojin Amurka ba ta ambaci ɗaukar mataki a kansu ba, sai dai ta mayar da hankali ga yankin Arewa kawai. Don haka idan aka ce akwai wata ɓoyayyiyar manufa a kan Arewa, ba za a ce babu gaskiya ba a cikin waɗannan batun. Sai dai mu ce Allah ya kyauta kuma Allah ya mana maganin dukkan wasu bala'o'i a faɗin duniya baki ɗaya. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Tashar DDC Hausa, tashar ku mai.